Sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuhu. Sannunmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin shirinmu na Gari Ya Waye.
Kan soyayya ta cikin nutsuwa a waye ba na yan wauta. Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta, tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
A wannan rana ta Laraba, da fatar mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, shirin Gari Ya Wayen kenan muka fara tare da ni Nasir Suleiman Sale.
Kin ce ba kya san zama da kowa, na yarda. An ce kishin ki ya ɓaci, kowa ya shaida.
Fatar mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Ya Allah, muna roƙonka yanda ka sa muka ga wannan safiya, ka sa mu ga yammaci cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali a ko'ina kuke. Muna muku fatar alkhairi da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio kan mita 105.9.
A'a, dan Allah ki daina zancen 'yan yara, domin ni dai kin san ƙauna da so shi na aura. Amma yanzu
Kamar yadda muka saba a kowace rana, shirin namu na Gari Ya Waye yana farawa da takaitacciyar nasiha kafin daga bisani mu biyo tare da shirin nan na daga marubutanmu, mu ba ku kuma layi domin tofa albarkacin bakin ku cikin wannan shiri namu na Gari Ya Waye. A yau ɗin ma za mu ci gaba da sauraron takaitacciyar nasiha da muka faro tare da Dr. Mansur Isa Yalwa.
Dukkan wata guda na kaɗin gawa, kawo miki dan gudun zubar mai ɓatawa.
Mugunta ta biyu ta ɗan adam ita ce mugunta ta mulki. Gafata malam, akan dalilin mulki, idan ka ga abin da waɗansu mutane za su iya yi, wallahi za ka iya tunanin wai mulki da aka sa asalin manufarsa ka zo ka yi hidima wa al'umma, ka taimaki mutanenka, shi ne ya zama a sanadiyarsa za a kashe wane, a kashe su wane. Akwai fa wanda malam a dalilin kujerarsa ta mulki ya yarda idan population ɗin mutanensa miliyan 2 ne, a kashe miliyan 1 ya mulki sauran miliyan 1. Ɗaya daga cikin shugabannin Larabawa lokacin da aka yi Arab Spring, ba zan faɗi sunansa ba, ya ce shi ya yarda da cewa sojoji su ɗauki makami kuma su tashi su fito, duk wanda ya yi zanga-zanga su harbe shi. Ya ce shoot to kill. Ya ce na zauna ne na lura da cewa dama population ɗin ya yi yawa, shi yasa ƴan hayaniya suka yi yawa. Ya ce population ɗin mu miliyan 10, ina so a kashe mu miliyan 5 sai in mulki masu hankali sauran miliyan 5 ɗin. Kuma har yanzu yana kan kujerar mulki wallahi. Kuma wallahi sai da ya haka ana projecting adadin mutanen da suka mutu da wanda suka yi hijira suka bar ƙasar sun kai rabin population ɗin ƙasar. Ba abin da ya sa masa kai malam. Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce wannan? Ba fa akan ranka ba fa malam, ba fa akan mutuncinka ba, ba fa akan dukiyarka ba, ba wata darura ɗaya daga cikin daruriyatul khams ba, akan kujerarka gara mutum rabin population ɗin ƙasar ka su mutu. Ina za mu je ne ɗan adam? Fir'auna babban misali ne akan muguntar ɗan adam, amma ƙananan yara ya riƙa kashewa. Inna fir'auna ala fil ard, Fir'auna ya ɗaukaka, yayi ɗagawa a bayan ƙasa, kuma ya kakkasa mutane saboda divide and rule. Wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana kaskantar da waɗansu ɓangare daga cikin mutane. Ɗaya daga cikin kaskanci da yake musu shine saboda yayi mafarki, ya tambayi bokaye, sun fassara masa cewa za a haifi wani da zai jijjiga mulkinka. Wani wane ne ba a sani ba, yaushe za a haife shi ba a sani ba. Yace ta ina? Aka ce ta kabilar Banu Isra'ila. Sai ce an haife shi? Aka ce a za a haife shi. Sai ce to ba za a haife shi ba. Ba shi ke nan magana ta kare, an gama magana. Sai ce daga yau ga dikiri, Duk wanda aka haifa ɗan Banu Isra'ila, in dai ɗa namiji ne, to a yanka shi kar ya rayu. Shine Allah ce yuzabbihu abna'akum, da fi'ili mudari mala, bai ce zaba'a abna'akum ba. Yuzabbihuna abna'akum wa suna yi, suna yi, ana yanka, ana yanka. Wasu malaman tafsiri suka ce Fir'auna ya yanka jariri sama da 20,000 saboda ana neman Annabi Musa. An yanka Musa? A ina ya girma? Ƙarshen muguntar ɗan adam ke. Ƙarshen muguntar ɗan adam ke. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Muguntar ɗan adam wallahi ba ta zuwa. Allah madaukakin sarki yana kallon ka ne kawai, wallahi kai ba kowa ba ne. Babu wanda ya gawurta a cikin wanda Allah ya faɗa Alƙur'ani in dai ɗan adam ne a mulki kamar Fir'auna. Don Allah sai da ya kira ni wa mulkin Fir'auna. Inna fir'auna ala fil ard, innahu kana minal mufsidin, innahu kana adiyan minal musrifin. Amma duk da wannan sai Allah ya kawo wanda yake neman, ana ta kashe wasu a can, shi kuma yana bashi abinci, ana biyan uwarsa albashi a gidansa. Wannan shine Ubangiji. Akan dalilin mulki, don kawai mutum ya samu abu ya tafi masa daidai. Tun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai kai shekara 100 da barinsa duniya ba, aka samu wani mutum Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, yana gwamna a Iraki, yayi abin da alƙaluman tarihi sun ce ba a taɓa yin mutum mugu a duniya mai kalmar shahada irin Hajjaj ba. Ba a taɓa ganin wani mutum a duniya da ya yi ɓarna wa musulmi irin abin da Hajjaj ya yi. Ya kashe talakawa, ya kashe manya, ya kashe masu mulki, ya kashe malamai, kai ya kashe har da sahabban manzan Allah sallallahu, baya ganin mutuncin kowa. Hajjaj ne fa, saboda tsabar yadda wani yake ji da mulki, zai kwanta sai ya kira hauninsa sai ya ce bacci ya kasa zuwa mun, ina jin hayaniya. Sai ce duk abinda, kamar yadda monita ne za a ce ka rubuta sunayen masu surutu, to sai ce je ka rubuta mun sunayen masu surutu. Sai zama duk abin da yake motsi, wallahi ko motsa kafa kai aka ji kayi motsi, kai ba baka sani ba, wallahi tallahi zaka bar duniya. Kazar gidanka idan ta yi kuka, ko zakaranka ya yi cara, ko karenka ya yi haushi, za a kashe shi, a kashe ka kai da ka bashi gida ya zauna. Sai Hajjaj ya ji shuru, sai dai yana ji wuka tana yanka, zai yi bacci. Muguntar ɗan adam ke. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito ya ce daga wani da ake ce Hisham ibn Hassan, ya ce malamai sun zauna ɗan bin diddigi suna kidayar a ce Hajjaj ya kashe wani, ya kashe wani, aka ɗauko rekod ana rubutawa. Yace wallahi sai da aka rubuta sunan mutum 120,000 wanda Hajjaj ya kashe su ba tare da haƙƙi ba. Ba fa a dalilin jihadi ba, mutum fa 120,000. Wannan shine mugunta saboda mulki kawai. To irin waɗannan mutane muna da sauran irinsu a yanzu, wanda mutum ba abin da ya dame shi in akan mulkinsa ne, wallahi za ka bar duniya don ya mulki. To gara-gara wanda zai kashe waɗanda suka yi adawa da shi ko waɗanda suka nemi za su kawo masa matsala. Don Allah, ina laifin jarirai da ake sata yanzu haka malam? Duk lokacin da aka zo siyasa a Najeriya, wannan Sai ka samu lokacin da wani idan Allah ya sa ya tuba zai yi maka tambaya, ya gaya maka wani abu na sirrin abin da ya yi, ko aka haɗa baki da shi ya yi, ko aka ba shi kuɗi ya je biya kuɗin kwangilar aikin da aka kawo jariri. Za a kawo jariri wanda bai wuce kwana 3 ba, a zo a ɗaga shi sama, a caka wuƙa a wannan wurin da ake ce maɗiga, jini yana ɗigowa, mutum yana lasa, yana ɗiga, yana ɗiga, yana ɗiga, har sai yaron ya daina motsi, jinin ya daina ɗiga saboda ya ci mulki. Ko a kawo yara jarirai a sa su a turmi, amma an fi so yaro da yake irin karan nan masu fitina, masu ihu, yana jin sanyi, sai a sashi, sai a ce a riƙa kirɓawa, sai an kirɓa, sai a yi farfesu da shi ya ci saboda ya zama gwamna ko saboda ya zama wani abu. Na rantse da girman Allah wanda raina yake hannunsa, akwai muguntar ɗan adam da ta wuce wannan? To wannan shi ne muguntar ɗan adam saboda mulki ko siyasa. Sannan muguntar ɗan adam a tsakanin mujtama, a cikin saboda abokanka, abokan zama, abokan hulɗa, maƙwabta, babu abin da ba ka ji a tsakanin mutane. Wane yana jin haushin wane saboda maƙocinsa ne. Ba batun hadisin nan ake yi da ka karanta na matar da tu'zi jiranaha bi lisaniha, tana cutar da makotanta da harshenta ba. A shi ba haka ba ne, jifa zai musu a gidan, ya je sa a je a yi tsafin da za a yi jifa a gidan saboda yana jin haushi, ya so duk unguwar ya zama shi ne kaɗai ake ji. Don haka wani an ga alamar zai tashi ya zama wani abu a unguwar, sai a lalata a birkita komi na gidan. Ku ba ku sani ba, kuna ta bacci, shi kuma ya je ya sa boka yana masa aiki, sai zama duk al'amarin gidanka ya rikici saboda makocinka kawai yana so shi kaɗai ne a cikin unguwar, ya zama in kasuwanci ne shi kaɗai ne, in boko ne shi kaɗai ne, in malanta ne shi kaɗai ne. Wannan tsakanin makota, banda tsakanin abokai. Sakamakon wani yana neman wanci, ta yaya za a yi in ka da shi? Ya za a ce wane ya ka da ni? Ya za in ce wance ina son ta ce ba ta so na? A yi mata sihirin da in ta je ta zauna da shi har abada ba za a sake zaman lafiya ba. Yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Wace irin mugunta ce ba a yi a cikin mujtama? Wannan ba da masu mulki ba, mu tsakanin mu talakawa, ko hasada, ko kyashi, ko gaba, duk waɗannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya hana a kansu, sanadiyar ɗaya daga cikinsu mutum zai yi mugunta wa ɗan uwansa irin muguntar da kare na gidan ku baya yi wa karen maƙwabtansa. Amma kai ɗan adam za ka yi wa maƙocinka, kai ɗan adam za ka yi wa abokinka. Abin da yake faruwa a Sudan a yanzu, manyan abokai ne guda biyu, ba fata malam, tare suka haɗa, tare suka shirya abin da ya sa aka ture gwamnatin Albashir. Yanzu kuma suka zo saboda dalilin duniya kaɗai suka rabu, duk da cewa kowa yana samun abin da yake so na duniya, amma saboda kowa yana son sama da abin da yake samu. Yanzu ran mutane nawa ne aka kashe a Sudan suna ɗauke da azumi? Mutum nawa aka kashe ranar sallar Idi? Duk alfarman nan da ka sani na sallar Idi, kai kana masallacin Allah mai alfarma, waɗanda suke nan suna hanyar sallar Idi, a daidai lokacin kuma wani an bindige shi yana haka haka ne zai mutu, wallahi a lokacin da kake hanyar sallar Idi ba. Muguntar ɗan adam, kuma dukkan su musulmi ne waɗannan mutane. Wannan shine abota inda take iya kaiwa. Sai kuma muguntar ɗan adam a tsakanin ma'aurata, tsakanin miji da mata, ko tsakanin kishiyoyi, haddith wala haraj. Me yasa ni an aure ne mace kuma za a aure wata ma? Shikenan fa kawai, ba ita ta auro kanta ba fa, an auro ta ne, to amma laifin nata ne.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Muna roƙon Allah ya kare mu Da waɗannan munanan ɗabi'u, ya kuma ba mu kariya ga waɗanda duka suke shirin yi mana mugunta, ya kuma taimake mu mu kar da mu yi wa wasu. Kamar yadda muka saba, kuna shigowa ku tofa albarkacin bakinku bayan kammala takaitacciyar nasiha. 08036138569. Ɗaya daga cikin lamba kenan za ku shigo domin tofa albarkacin bakinku. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da shigowa cikin shirin gari ya waye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
To wannan bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da fata za ki rage sautin akwatin rediyon ki domin mu ji me kike faɗi. Da fatar an tashi lafiya, da wa muke magana kuma daga ina?
Kana magana da Maman Yusra daga Durumi.
To Maman Yusra Durumi, da fatar kin saurari nasiha.
Mun ji nasiha Allah Ubangiji ya sa alkhairi.
Masha Allah. Amin amin.
Gaskiya mugunta ba kyau. Allah ka shirye mu kuma Ubangiji ka ba mu ikon riƙon abin da aka yi faɗakar da mu.
Amin amin.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi ya ɗaukaka gidan wannan rediyo.
Amin amin, muna godiya Maman Yusra.
Ba lafiya.
Da fatar za ci Allah ya sa, muna godiya sosai.
Tashi
Assalamu alaikum. Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin gari ya waye.
Ina kwana.
An tashi lafiya, da wa muke magana kuma daga ina? Da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Hamidu daga Maraba.
Allah Hamid, da fatar ka saurari nasihar. To masha Allah, me za ka ce?
Lafiya lau wallahi. Muna jin daɗin shirye-shiryen ku da kuke kawo mana.
Masha Allah.
To mun gode.
Muna godiya malam. Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barka. Malam, barka da ibada.
To barka da shigowa cikin shirin gari ya waye.
Yawwa, da fatan tashi lafiya.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Kana magana da Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos Abuja.
Mazaunin Jos da Abuja, barka da shigowa, da fatar ka saurari nasiha.
Na saurari nasiha kuwa da taka da kuma ta Shek da ya mana da jan hankali da kuma gargaɗi.
Masha Allah. Masha Allah.
Lallai abin da na abin nan akan wannan nasiha ita ce fahimtar da ne mata ɓangaren mugunta. Gaskiya mugunta kan ba a bari ba ce. Duk mai da ba zai tabbatar da cewa ya gane sai mugunta yake ba sai ranar da ta dawo wa kansa. Ta Umar to sai lallai tabbatar da cewa abu yake shi tun da can ba abin arziki ba ne. To a nan ne hankaltu idan Allah ya shirye shi sai ya daina. Da fatan zai shirye mu kuma ya kiyaye mu daga aikata aiki a kawunan mu da kawunan wayansu.
Amin amin.
San za ku tashi lafiya, mai sauraron ku Abdullahi Ibrahim Gani Kano, mazaunin Jos Abuja.
Muna godiya sosai Malam Abdullahi, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar Umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da shigowa cikin shirin gari ya waye.
Nasir Suleiman Sani, barka da warhaka.
Barka ka Alhamdulillah.
Fatan ka tashi lafiya. Kai tsaye kana tare da SI Kyarara, ina kiran ka daga nan Mabushi Abuja.
Masha Allah, muna barka da shigowa.
Allah ya saka da Tamansir Isa Yalwa da alheri.
Amin.
Kuma Allah ya saka muku da alheri akan ɗawainiyar da kuke na kawo mana kullum wannan wa'azi.
Amin amin, da ku baki ɗaya da kuke sauraron mu.
Allah ya saka muku da alheri, Allah ya muku albarka.
Amin amin.
Allah ya sa a daula dan a inda ake ɗauka.
Amin amin, muna godiya sosai.
A gaskiya mun ji nasihohin malam da yake mana magana akan mugunta da munanan halaye tun jiya.
Na'am. Na'am.
A gaskiya Allah ya sa muna jin wa'annan wa'azuzzuka muna aiki da su. Mu dinga kuma kwatantawa muna gujewa.
Amin amin.
Inda kana aikata irin wa'annan abubuwa na mugunta ko ta tsina, to sai mutum ya ji sai ya daina. Bizinin ta'ala daga jin wannan wa'azin sai mutum ya daina. In Allah ya sai a gudu tare a tsira tare.
Insha Allah.
Waye mu dinga jin wa'azi ba kuma mu zama Muna yin wa'azin amma kuma ba ma aiki da shi.
Gaskiya ne.
Dan shi babban laifi ne.
Masha
Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare.
Amin.
Ka tashi lafiya SIB Sharara, ina kiran ka daga nan Mabushi Abuja.
Muna godiya sosai SIB.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Aiki lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Barka da aiki.
Barka ki da hajiya. Da wa muke magana kuma daga ina?
A mun ji nasiha malam.
Masha Allah.
Gaskiya mun ƙaru sosai, Allah ya sa malam da alheri.
Amin amin, tare da ku duka masu sauraron mu.
Allah ya tsare mu daga yamma ƴan uwan mu mugunta.
Amin amin. To muna godiya.
Allah ya saka malam da alheri. Tana tare da maman daga Kado. Fatan za ku tashi lafiya.
Muna godiya Mama Mustapha, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Hello, assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Assalamu alaikum.
To ina ga ko wayar ka dai ko network ɗinku. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Wannan barka da tashi.
Barka ka da shigowa.
Ya aiki, kana tare da Usman Mani mai kuɗin jihar Kano.
Malam Usman, barka da tashi, barka da warhaka.
To mun ji nasiha malam, Ubangiji Allah ka da alkhairi.
Amin amin.
Eh kuma wannan ba mu wannan tsaye, Ubangiji Allah saka muku da alkhairi.
Amin amin, muna godiya sosai.
Ubangiji Allah ka raba mu da juna mugunta.
Amin amin.
Eh Ubangiji Allah sa ta yi lafiya ma Nasiru, Allah ta yi ku lafiya.
Amin Malam Usman, muna godiya sosai.
Allah ta yi ku lafiya.
Muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Na kwana.
An tashi lafiya.
Hello?
Halo, an tashi lafiya.
Assalamu alaikum.
Halo, an tashi lafiya. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Ina kwana.
An tashi lafiya.
Lafiya kalau, mun ji nasiha malam, Allah ya saka da alkhairi. Maman Nana ne daga Maraba.
To maman Nana, muna godiya sosai da fatar.
Lafiya kalau, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya raba mu da mugunta.
Amin amin, muna godiya sosai.
Ya saka da alheri, kwana biyu.
Wallahi to da fatar kuna lafiya.
Allah saka da alheri, Allah Ubangiji ka mana yasa rediyo.
Amin amin, muna godiya sosai.
Na gode, sai an jima.
Mun gode sosai, a gaida kowa da kowa a nan Maraba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shigowa.
Malam Nasiru, barka da asuba.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
An tashi lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Barkan ku da ƙoƙari, mun ji nasiha malam, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Masha Allah, Allah ba mu yi amfani da shi.
Amin, da wa muke magana kuma daga ina?
Mun ji yayi magana akan mugunta da ake tsakanin al'umma, tsakanin musulmi da musulmi ma ana mugunta.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ya kare mu da irin wannan.
Amin amin.
Ya shigar da duk musulmin da yake faɗin duniya.
Amin.
Fata tashi lafiya.
To Allah ya sa, muna godiya sosai da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Assalamu alaikum.
Baban Balki, ina jin kowar ka na da matsala ko kuma a network ɗinka. Assalamu alaikum. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka da safiya, an tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Kana magana da Sadi Babaruma daga nan Gwaram.
A Malam Baban Ruma, da fatar ka saurari nasiha.
Ana saurare da su.
Masha
Malam ya yi kuma don wannan nasihar.
Na'am.
Irin ta buƙata a yanzu zaka ji mutum ya fara nasiha tiriyan tiriyan har ma ba ruwan shi da wannan ɓangare ko wannan ɓangare. Shine koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma wannan gidan rediyo da kuke sun yi mana wa'azuzzuka muke ji, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Allah kuma ya ba mu ikon yin amfani da abin da ake faɗakar da mu a wannan lokaci.
Amin amin.
Ta mugunta ba ga ɗan adam ba ko ga dabba ma. Mutum ka yi wa dabba mugunta, Allah subhanahu wataala ba zai ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da haka. Dan haka Allah ya ba mu kiyayewa da dukkanin abin da muka ji a wajen wani.
To amin amin, muna godiya.
Na yi wa kowa fatan alkhairi.
Masu sauraro kuma Allah ya saka muku da alkhairi ke saurara.
Muna godiya. Amin. Amin.
Allah ya saka wannan gidan rediyo da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya.
Amin, muna godiya sosai Baban Roma, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Kuma iya kiran da za mu ɗauka kenan na ƙarshe a wannan ɓangare. Za mu garzaya zuwa ga shirinmu na gaba, watan daga marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif. Ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu, inda muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat, littafin da Zara'u Baba ya kasa ya rubuta. Ni Zainab Yawale Sharif nake gabatar muku. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda Shuhuda suke jan hankali akan iyaye. Hakika idan iyaye suka bi waɗannan hanyoyi, ‘'ya'yansu za su kasance tsakanin katanga da shaiɗan. Allah zai kare ‘'ya'yan nasu daga faɗawa halaka. To yau za mu ci. Ta ce Allah Ubangiji zai kare ‘'ya'yansu daga faɗawa a halaka, ba domin saka idanu ba, a'a, shi Allah yana kare bawansa a duk lokacin da ya so. Amma wannan ma hakki ne da ya rataya a wuyan iyaye na kula da yadda ‘ya'yansu ke rayuwa. Allah ya yi mana jagoranci a bisa aiki nagari, ya kare mu daga sharrin shaiɗan la'ananne, ya shiryar da zukatanmu bisa tafarki na gaskiya alfarmar Sayyidin Sadati. Gaba ɗaya gurin aka amsa da amin. Uncle Hamza ya ɗago kansa da ke rusune a ƙasa ya ce, Ni na sadaukar da rayuwata, zan je tsibirin domin kuɓutar da Shuhuda. Jin abin da ya faɗa ya harzuka Isa, wato ma Uncle Hamza har ya fi shi son Shuhuda kenan, inda zai sadaukar da rayuwarsa a kanta. Lallai ba zai amince da hakan ba, domin shi ne mutumin da ya fi cancanta ya yi komai a kan Shuhuda. Shi ya fi dacewa da wannan sadaukarwar ko da a ce ita za ta rayu shi ya mutu. Ya san har ƙarshen rayuwarta ba za ta taɓa mantawa da sadaukarwarsa ba. Amma kuma idan ya mutu a gurin sadaukarwa, Shuhuda ta rayu, shi kenan sai ta auri Uncle Hamza. Ya same ta a sanga, zuciyarsa ta karaya. Ya ji wani kunci ya dirar masa a zuciya. Karo na farko tsanar marigayi Alhaji Sagir ta tsira masa a dukkan ɓargon jikinsa. In ba shi ba da hakan ba ta faru ba. Gashi ya tafi ya bar su da azal mai razanarwa da ruɗar da hankalin wani. Wani ɓangare na zuciyarsa kuma yana shawartar shi kawai ya sadaukar. Ko da ya mutu Uncle Hamza ya auri Shuhuda, haka Allah ya tsaro. Kuma ba shi a doron ƙasan bare abin ya dame shi. Wannan shawara da zuciyar shi ta bashi ya sa ya yi saurin cewa, ni ne nan zan sadaukar da rayuwata don ceto ‘'yar uwata Shuhuda. Tunda daman can ni ɗin na sadaukar da rayuwata a gare ta saboda a dalilin Shuhuda tsayin zamana a ƙasar Senegal. Ban taɓa mu'amala da wata ‘ya mace ba, ita ce na bawa zuciyata tun ƙuruciya. Don haka yanzu ma zan ba ta rayuwata don inganta rayuwarta. Uncle Hamza ya ji gabansa ya yanke ya faɗi, tsoro mai tsanani ya shige shi. A yadda ya ga fuskar Isa ya ayyana zai yi baƙin naci, kuma ga alama yanzu ma nacin zai yi. Shi kam yana son Shuhuda kuma yana son nuna bajinta, ko don duniya ta shaida irin son da yake ma tsayin lokacin da ya so maganinta riya kenan. Kafin ya tanka Yakub ya ce, za ku iya jaraba sa'a domin mai nema yana tare da samu, kuma ba a san maci tuwo ba sai miya ya ƙare. Sai dai ina so dukkan ku ku nutsu ku san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ni don wani. A cikin littafin Ahalari an bayyana hakan. Idan kun san za ku yi aiki don riya, sani aikin naku haramtacciya ce. Su duka biyun wuta ta ɗauke musu, domin kowannensu ya gano kuskurensa akan abin da zuciyoyinsu suka kitsina musu. Wato za su sadaukar da rayuwarsu domin duniya ta shaida da irin son da suke yi wa Shuhuda. A ɓangaren Uncle Hamza sai ya ga abin da zuciyarsa ta kitsima masa bai isa ya zamo riya ba, tunda dai harka ce ta ceto masoyi daga halaka.
Yayin da ɓangaren Isa ya gano lallai idan ya sadaukar da rayuwarsa akan ceto Shuhuda don duniya, to ita Shuhudan su san irin ɗimbin son da yake mata babu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wa la quwwata illa billahi aliyul azim. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A cikin zuciyarsa sai ya ji ya samu nutsuwa, ya kuma tabbatar zai sadaukar ne domin Allah, maganin maƙagin duniya da lahira da dukkan abin da suke cikinsu. Yakub ya yi murmushi tukunna ya ce, dukkanku kun amince wa zukatanku za ku iya sadaukar da rayuwarku domin ceto rayuwar Shuhuda. Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa muku, mu za mu ɗauke muku nisan tafiyar, ba gudu ba ja da baya. Kuma har kullum kamar yadda muka fara hidima kashin tsage zuwa tsatsansa, insha Allahu za mu ci gaba da yi har ƙarshen rayuwarmu. Alhaji Rabi'u ya jinjina kai ya ce, mun gode wa Allah, mun gode muku, Allah ya yi mana jagora akan komai. Shuhuda Ibn Kaddab ta dubi inda matasan samarin suke ta ce, Isa da Hamza, ina so na ba ku shawara ku zama mutane masu hankali da natsuwa. Idan kuma ya ce ku kasance masu natsuwa, ina nufin kada ku yi sakaci wani abu ƙalilan ya hargitsa ku, ya juyar muku da tunani har ku ɗiga wasu wasi wajen mayar da lamari ga Ubangiji. Idan kuka kasance masu hankali da natsuwa, haƙiƙa ba wani abu da ba za ku cimma nasara ba insha Allahu. Abubakar ma ya ɗora da cewa, ‘yar uwa, idan mutum ya kasance mai waɗannan ɗabi'o'in lallai ya gama dacewa. Shi ya sa ma ake so bayan mutum ya mallaki hankali da natsuwa, ya kasance kuma mai zurfin ilimi, don su hankali da natsuwa suna samuwa ne ga bawa, musamman baiwa daga Allah. Amma samun ilimi sai ya ƙara wa bawa kwarjini a idanun waɗanda ke kallonsa. Uncle Hamza ya kasa haƙuri ya ɓoye kishinsa. Fuskarsa ta nuna hakan muraran, amma bakinsa bai furta ba. Shi kam Isa ya ƙosa ya je sadaukarwa, yana son ganin Shuhuda, yana kuma jin tausayin halin da ta samu kanta a ciki. Ashe duk wannan ruɗaɗɗen al'amarin da ke faruwa game da ita akwai ɓoyayyen sirri. Haƙiƙa ba don Allah ya so su da rahama ya kawo wasu Yakub cikin rayuwarsu ba, lallai da sun yi babban rashi na tsatsonsu. A cikin buɗaɗɗiyar wasiƙa, Shuhuda ibn Kaddab ta kai dubanta ga Isa, fuskarta da yalwa ta ce, a cikin buɗaɗɗiyar wasiƙa na faɗa maka zoben da ka ba wa Shuhuda yana hannuna bisa wani dalili, kuma a cikin labarin mu ba mu yi maganarsa ba. To ka sani dalilin da ya sa na ɗauki zoben shine za a yi amfani da shacin yatsanka ta jikin zoben a shanye jininka. Shi ya sa ni ban ga amfanin zobe ba. Wannan shine dalilin da ya sa na ɗauki zoben. Isa ya yi godiya da wannan karamci da aka yi masa. Ɗakin ya ɗauki shiru na wani lokaci, kowanne da abin da yake cikin ransa. Sai zuwa can Yaƙub ya buɗe baki ya ce, gobe idan Allah ya tashe mu lafiya ya kamata a yi tafiyar zuwa Sokoto saboda wasu dalilai da nake ganin alamun nasara ta hanyar su. Na farko dai goben ta kasance Lahadi, ranar jajibarin kafuwar ƙungiyar Erosu mai tambarin ƙwalwar kai, kuma a irin ranar 'yan ƙungiyar sukan huta, hasali ma ba sa shan jini a irin wannan ranaku. Kuma irin wannan ranar ma ko da a ce za a tarwatsar da ƙungiyar ne, to za a iya samun nasara, wataƙila kuma akasin haka, don idanun masu sirri kaifin haske gare su na sirri. Amma da ya kasance an samu kaifin haske na Alkur'ani, to la shakka kaifin haske na masu sirri zai koma duhu. Saboda haka Lahadi ita ce ta cancanci a yi wannan tafiyar. Sai ku zamo cikin shiri ƙarfe 7 na safiya insha Allahu tafiyar za ta kasance. Tun bayan da Uncle Hamza ya baro gidansu Shuhuda, ya shiga ɗakinsa ya yi zugum, zuciyarsa da na ayyana masa abubuwa masu yawa. Haƙiƙanin gaskiya Shuhuda ita ce mace ta farko da ya soma so a rayuwarsa. So kuwa ba na wasa ba. Bayan ita bai taɓa son wata ‘ya mace ba. Zuwairiya ita ke haukan sansa. Shi kuma ko a kwalar rigarsa bai ga inda zai dasa wata ƙwayar son Zuwairiya a zuciyarsa ba. Ba tare da har ya yi tsirran da son zai samu muhalli a tare da shi.
Kallon da ya yi wa ƙwayar idanun Isa sai da zuciyarsa ta harba, domin ya ga sirrukansu masu tarin yawa a cikinsu. So irin wanda ya jima da tsirga jinin jiki. Kenan dai zai sha fama da zogin zuciya ko da ya auri Shahuda, tunda akwai alaƙa tsakaninta da Isa, dole wata rana za su haɗu. Idan sun haɗu, wani irin kallo zai yi wa Shahuda? To masu sauraro, a nan zan tattare muku tabarman wannan shirin. Duba da lokaci yana ɗaga mana hannu. Kar ku manta shirin daga marubutanmu kuka saurara, inda muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat, wato jin daɗin rayuwa, littafin da Zara'u Baba Yakasai ta rubuta. Ni Zainab Yawale Sharif nake cewa mu kasance da ku a wani shirin idan Allah.
To masha Allah, an gaida Zainab Yawale Sharif cikin shirin daga marubutanmu da ta karanta mana littafin Mata'ul Hayat. Da fatar Allah ya bamu kariya da kariyarsa, ya bamu kariya daga dukkan makiya da abokan adawa, ya kuma taimake mu kan duk wani abu da muka sa gabanmu. Matuƙar alheri ne. 07025655181. Akwai kuma lambar nan ta 08155517305. Lambobi kenan da za ku shigo domin tufa albarkacin bakinku. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa cikin shirin.
Tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Maman na ne daga Maraba, mun ji littafin mata ɗaya.
To masha Allah, me za ki ce?
To, Allah Ubangiji dai kuɓuta da Shahuda.
Amin amin. Mu ma Allah ya kuɓutar da mu.
Na muna saurare mu da yadda za ka karkare da su a tafiya.
To Allah
Allah ya kai su lafiya, mai don su lafiya.
Amin amin. Muna godiya mama gaisuwa ga mutanen Maraba da Yanya har ma da Masaka, muna godiya.
Na gode, Mama na ne daga Maraba. Sai an
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka da asuba.
Masha Allah, barka da shigowa.
Yawwa, sunana Abubakar Sadiq daga Jabi.
To Malam Abubakar Sadiq Jabi, da fatar ka saurari shirin.
A na saurari kansi, amma Allah ta da alheri.
Masha Allah.
Na saurari littafi kuma.
Masha Allah. To me za ka ce?
Sai a gaya musu in suka taho Sokoto su kira mu. Mu ne ainihin Sokotawa, za mu taimaka musu da addu'a.
To shi To ai matsalan ku kuna Abuja.
Ta akwai jama'a, in dai sun zo welcome to Sokoto su buga waya.
To shi kenan.
Za mu taimake su a kwato su huda.
To shi kenan, Allah ya kai mu lafiya, Allah ya ba mu sa'a.
Tauraron godiya nake.
Muna godiya sosai, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. Barka da shigowa.
Ga aiki.
Alhamdulillah.
Kana tare da Usman Manu mai tsaidon makwaɗan jihar.
Allah Usman, barka da shigowa.
To, mu dai wannan dai in Allah da dai mun kusa kai, mun kusa ganin ƙaryansa
Insha Allah, saura kaɗan.
Wannan turka-turka na da mun kusa ganin ƙaryansa.
Gaskiya ne, ai an fara warware ko in ce an gama warware.
Eh, muna dai jira dai Allah nuna mana yan wannan littafi.
Amin amin.
Eh, Allah ya tare ku lafiya.
Amin, muna godiya Malam Usman, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Ina kwana?
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, ya aiki?
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Mun ji nasiha malam, kuma sannan mun ji littafi. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Mu dai nan zance gaskiya ba ma jin ku sosai idan mun kira.
Amin tare da
A ɗan duba mana.
To insha Allah za mu yi ƙoƙarin haka.
Shikenan, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode.
Muna godiya sosai.
Mun gode sosai.
Mun gode mu ma da lokacin da
Allah ya ƙara ɗaukaka mana S Radio.
Amin amin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. Barkan ki dai.
An tashi lafiya aiki?
Lafiya lau, alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga
Kana tare da Mama Ismail Zuba.
Mama Ismail Zuba.
Na ji shirin daga marubutanmu.
Masha Allah.
Gaskiya ka abin ya zo gangara, to sai da ya zo gangara ga baki ɗaya muka ɗauki haske, da ana ta barin mu a cikin duhu.
Gaskiya da an ɗaure mana kai.
Amma wannan tafiyar da za su yi, a iya tunani na ina tunanin Isa shine fa mai nasara akan Shahuda.
Me yasa kika faɗi haka?
Saboda tabbas Hamza zai karaya. Sai kowannen sa ga shi tana ba shi ƙwarin wajen son fito da Shahuda ko. To gani Isa kan gaskiya shine nake tunanin shine zai akan Hamza gaskiya. Amma kuma za mu ta bibi mu gani waye Allah zai ba shi nasara a cikin su.
To da fatar mu ma Allah ya ba mu nasara kan bukatunmu.
To Allah ya sanya, Allah ya saka tashi lafiya.
Muna godiya Mama Ismail, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Gaisuwa ga mutanen Zuba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da shigowa cikin shirin
Radio garkuwar al'umma.
Barka da shigowa, da fatar an tashi lafiya.
Ai shi yasa ni a kullum in na kira ku sai na maimaita taken ku na F Radio garkuwar al'umma, saboda wa'annan shirye-shiryen da kuke yi garkuwa ne ga al'umma.
Muna godiya sosai.
Musamman nasihar da malam yayi kan mugunta. To mugunta ita ta mamaye duniyar nan a yanzu daga sama har ƙasa. Shi yasa gaba ɗaya duniyar ta rikice, mugunta ake ta yi.
Gaskiya ne.
Sai ga ana kashe-kashe, masu kashe-kashen ba don Allah suke ba, masu rabawa ma ba don Allah suke ba. Shi yasa duk inda aka fara rikici a yanzu to ba ta karewa saboda mugunta.
To Allah ya ba mu sauƙi.
Saboda haka muke fata masu mugunta Allah shirye su in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ne Allah shiga tsakanin da mugu.
Amin.
Daga baban Balki Jabi, unguwan yan.
Muna godiya baban Balki, anguwan yan lambu.
Allah tashe ku lafiya, kuma Allah ya ƙara basiran S Radio garkuwar al'umma.
Amin amin, muna godiya sosai. Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da ƙoƙari.
Barka da shigowa.
Kana magana da Soja Yelo, direban tifa da ke Duya.
To Malam Soja Yelo, direban tifa.
Eh, gaskiya wannan littafin har yanzu yana nan bai kare ba.
Har yanzu bai kare ba, saura kaɗan.
To na Shahudan ne?
Na Shahudan ne dai shine har yanzu.
To ya yi daidai da ita ne na ɗan daɗi sama ne na bar tsakiya da yake na je gida sallah na dawo.
Ayya ayya.
Sai dai in ƙara sauraren ku akan littafin in ji inda aka dosa tukunna ni ma yin tofa albarkacin baki na a ciki.
To muna godiya da lokacin da ake ba mu.
Yawwa, ina muku fatan alheri. Kana magana da Soja Yelo, direban tifa da ke Idiya.
Muna godiya Soja Yelo, da fatan
Yawwa, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara basira.
Amin amin. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, barka da aiki.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Na'am, lallai na saurari wannan shiri naku mai farin jini ko mai albarka, mai tarin al'umma a cike da wannan cikin shiri da kuke gabatarwa.
Masha Allah.
Watin abin da ya bani mamaki.
Na'am.
Banda abubuwan da ya cancanza a wannan, gaskiya abin da zan iya bada nawa tsoka akan wannan littafi shine wannan tafiya da za a yi, ni addu'a zan musu da fatan Allah ya sauke su lafiya.
Amin amin.
Domin gaskiyar lamari na fuskanci da ina ɓangaren cewa aljanna ce, na ga dawo kuma na ga irin abun kamar mutum ce kamar dai, amma dai wannan tafiya da za a yi Allah ya sauke su lafiya. Kuma Allah ya bayyana mata da dukkan abin da zai zama alkhairi a cikin wannan tafiya da za su yi.
Amin amin.
Eh, muna nan mun kafa mun tsare mu jiya ya cikin za a kare.
To Allah ya kai mu ƙarshe.
A wace tasha za a tsaya, a wanne gari za a tsaya? A aure ne, a auren kuma kan waye, gashi nan sai da Allah ya zaba.
To Allah ya kai mu lokacin.
Muna nan mun kafa mun tsare muna sauraron yadda ƙarshen zai zama.
Muna godiya sosai da fatar.
Daga Abdullahi Ibrahim Yala, jihar Kano, mazaunin Jos da Abuja. Fatan za ku tashi.
Muna godiya sosai Malam Abdullahi. Assalamu alaikum. To da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. In tashi lafiya? Alhamdulillah. Da wa muke magana?
Muna magana da Abdurrahman ne daga Karmu.
To Malam Abdurrahman daga Karmu, da fatar ka saurari shirin.
Mun ji nasiha malam, kuma mun saya littafi, mun gode.
Muna godiya Malam Abdulrahman, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Amin. Gaisuwa ga mutanen Life Camp, Kado, Karmo, Gwagwa har zuwa daidai, muna godiya sosai da lokacin da kuke ba mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Alaikum salam, tashi lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Ana magana da Shafi'u Hassan Isha'i nan Gwarin Fa
To Malam Shafi'u, da fatar ka saurari shirin.
Na saurari shirin ku, gaskiya yana ƙayatar da mu sosai, ina muku da fatan alkhairi kuma ina gaishe da ma'aikatan gidan rediyo da baki ɗaya da sauran yan uwa musulmi.
To muna godiya sosai Malam Shafi'u.
Allah kuma ya tabbatar da alkhairi, ina wa fatan alkhairi.
Amin amin, muna godiya da fatan
za a ci gaba da tashi lafiya.
Muna godiya sosai.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka.
Maka Allah Malam Nasiru.
Nasiru ke magana, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. To layinsa ya katse, wataƙil dan ya ce mun akar mukalla kaga da ka kira da sunana da baka samu matsala. Wa alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Kana magana da Siyaman Dadi daga nan Yusi.
Siyaman Dadi, da fatar kin saurari shirin.
Na saurara, gaskiya shirin yana mana daɗi. Kuma muna nan muna so mu ga ƙarshen littafin nan. Ni dai gaskiya ina bayan Maman Ismail.
To.
Dan ina tunanin shi ya Isa shine zai yi nasara.
Haka kike gani?
Ya haka ne.
To ni dai ban ga alama ba, ban ga bambancin shi yayan Isan naki da kuma mutumi na malamin makaranta ba. To amma dai bari mu je ƙarshen littafin mu ji ya abin zai zama.
To Allah ya nuna mana lokacin lafiya.
Amin,
San alkhairi, ku tashi lafiya.
Muna godiya Siyaman Dadi, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Yawa, kwana.
Tashi lafiya.
Ya safiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Adam ne daga Nasarawa.
To Malam Adam daga Nasarawa, da fatar ka saurari shirin.
Na saurara.
To me za ka ce?
To abin da zan faɗa shi ne Allah ya sa mu cika da imani.
Amin, babban addu'a.
Eh, sai kuma na muku fatan alkhairi, Allah ya sa ku tashi lafiya.
Muna godiya Malam Adam daga Nasarawa. Da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Gaisuwa ga mutanen Nasarawa, Kefi, Kefi su Zakiru kenan ko? Zakiru ba faɗa ba ka faɗa ne sai zikiri, ko Zakiru ba faɗa sai zikiri, da su Biliya a nan Nasarawa, da mutanen Kudundumau ne ko? Ko wane ne Gora, mutanen Gora, duk wannan yankin dai muna godiya da lokacin da ake bamu. Assalamu alaikum. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka ka dai, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Kana tare da Murja Bala Galadima Kudan, amaryar na Dumawan.
To shikenan dai, barin tsaya a haka. Da fata an tashi lafiya, muna jin ki.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Mun ji littafi.
To
muna jin daɗin littattafan nan da ake karantawa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Da fatan duk al'amuran da za mu dinga yi, mu dinga roƙon Allah ya haɗa mu da masoya na gari kamar yadda ita wannan baiwa Allah ta samu masoyi na gari.
To ta kika tabbatar ta samu masoyi na gari?
Shi wannan ɗin wanda yake ta ai kaga masoyi ne na gari.
To ai masoya ne guda biyu, wanne ne na garin, wanne ne na banza a ciki?
Isa ko?
To Isa ne na gari?
Ta nake faɗe.
Ok, shi wancan ba na gari ba ne, shi malamin nasu.
Eh.
To muna godiya amaryar na Kudundumo.
To a tashi lafiya.
A gaya mana da mai gidan, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Ɗan kare ne, na kwana.
An tashi lafiya mai gida.
Kana magana da Alhassan na Hadiza da Kande, shugaban masu mata bibi.
Astagfirullah. Hadiza na Khadija menene, wane ne na Hadiza da Kande ko? To wasu sunaye ne irin na tsofin da har na ma manta sunayen. Dama akwai su a duniya.
Tashi lafiya.
Alhamdulillah, barka da shigowa, da fatar ka saurari shirin.
Eh, wallahi na saurari.
To me za ka ce?
Wa'azin da malam yayi, gaskiya mun ji daɗin wannan wa'azin, saboda gaskiya mugunta bai da kyau.
Gaskiya ne.
Shi mugunta yakan an ce in zaka gina ramin mugunta ka gina daidai, kila ba mamaki kai ne zaka faɗa.
Gaskiya ne.
Saboda mugunta da kake ganin shi nan, akwai zamanin da ma wani ya yi mugunta, wani ya kama kifi a zamanin nan, da ya kama kifi sai zai ƙwace kifin nan, sai je gida, sai zai soya ya ci, sai wannan kifin kai kifin nan to soke shi